An watso G-Fresh da amaryarsa waje, an hana Sadiya Haruna da Hassan Makeup shiga dinar auren Rarara da Aisha Humaira. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine babbar magana fa, an watso G-Fresh da amaryarsa waje, inda aka ƙi barinsu su shiga wajen dinan auren Rararan da Aisha Humaira. A halin yanzu dai abubuwa babu daɗi, domin kuwa ita kanta Sadiya Haruna da Hassan Makeup sai da aka girka su a waje suka yi zugum, sannan daga baya aka basu suka shiga. Wanda wannan abu dai ba abun da ya faru fa, abubuwa fa babu daɗi, domin ko tun da aka fara auren Rarara da Aisha Humaira sai dizgi kawai ake ta yi wa Sadiya Haruna da G-Fresh da kuma sauran 'yan TikTok. Lalle wannan abin da ke faruwa mutane da dama ba su ji daɗinsa ba, saboda abubuwan babu daɗin ji, sannan kuma ba a ji daɗinsa dai abin da ya faru ba. Lalle wannan abin da ya faru dai ana can ana ta rikici a masana'antar TikTok, inda ake ta mai da martani kala-kala kan abin da ke faruwa na hana G-Fresh da kuma Sadiya Haruna, kai har ma da Hassan Makeup shiga wajen wannan dina.
G-Fresh ya zo wajen bikin Aisha Humaira da Rara, an hana shi shiga. Yawwa, an hana Garba shiga. Garmalulu an hana shi shiga, an ce ba zai shiga ba. Yawwa. Garba ya ce an hana Garba shiga wajen bikin Aisha Humaira.
Garba! Garba!
G-Fresh ya zo wajen bikin Aisha Humaira da Rara, an hana shi shiga. Yawwa, an hana Garba shiga. Garmalulu an hana shi shiga, an ce ba zai shiga ba. Yawwa. Garba ya ce an hana Garba shiga wajen bikin Aisha Humaira. Yawwa, ga Sadiya Haruna nan da Hassan Makeup sun zo bikin Aisha Humaira da Rara, an hana su shiga. Yawwa, an hana su shiga, ga su can a bakin gate. Ga Hassan Makeup can an hana ya shiga, da yi da Sadiya Haruna. An hana su shiga, Sadiya Haruna da Hassan Makeup an hana su shiga, ga su can. Ga Hassan Makeup nan da Sadiya Haruna, ga su can kuna gani, Sadiya Haruna da Hassan Makeup an hana su shiga.
Najeriya! Najeriya! Mazan maza mata! Da mazan maza mata! Na ji ba ku shi! Ya ba ku tafi! Ya ba ku tafi! Alhikima na gunnan! Alhikima na gunnan! Alhikima na gunnan!
Shugaban a kai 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 kai.
Najeriya! Najeriya! Mazan maza mata!
Sai mai marke! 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 Sai mai marke!
Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan abubuwa da suka faru, sai dai mu ci Allah ya kyauta, domin irin waɗannan abubuwan dama na faruwa a wajen biki da sauransu. In har baka da wani capacity, to lalle fa dole ka yi haƙuri. To sai dai a halin yanzu su 'yan TikTok suna ganin kamar su ne suke da komai, suna da followers, suna da waye-waye. To amma kuma a halin yanzu fa alamu ta fara nunawa, in ma ka zama ɗan TikTok, in dai kana bibiyan irin waɗannan 'yan balaja'u, to lalle akwai matsala, domin su kansu ba su da capacity da za su iya kare kansu a wajen biki da sauransu. To a halin yanzu dai fans ɗin Sadiya Haruna da Hassan Makeup da G-Fresh su kansu daɗi suke ji na hana su, domin kuwa abubuwan da suke yi a social media ba abu ne mai kyau ba. Abubuwan da suke yi dai ko kare ba zai ci ba, suna yaɗa baɗala da sauransu. Wanda haka ne ba mutane da dama suka ji wannan daɗi kan irin hana sun da aka yi shiga da sauransu. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda bikin Rarara da Aisha Humaira ya wakana a wannan dina. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Duk abin da aka ce muku ko za a yi da 'yan matan Kannywood, 'yan matan Kannywood ɗin ma 'yan bana bakwai, wa'inda yanzu suke shishigo wannan wanda ake yayin su kwana-kwanan nan. Sai sun ɓata maka lissafi kwata-kwata, ba su da kamun kai, ba su da natsuwa. Su kallo suke kamar irin in suka je program ko wani event ko wani abu haka, su kaɗai ake kallo ne, ko sun fi kowa kyau ne suke kallo ne, ko ya ne musu oho. In ba haka ba, matan nan ta natsu ta organizing abinta in a right manner, amma sun zo sun kasa tsayuwa, sun kasa zaune, sai dai su rinƙa bin wannan su je su yi hoto, su bi wancan hoto, su bi wancan hoto.
Sun kasa zama a guri ɗaya. Ban san ko ba ku taɓa kallon mutanen da suka je gurin bikin ba ne ko ba ku da gurin zama, amma rawan kanku yana yawa. And akwai wani abu ɗaya da suke yake bani haushi. Wai sai fa sun je gurin biki tukuna su ɗau hotunan da za su sa a social media. As a celebrity that you are, ba ki da personal photographer da za ki rinƙa yin hoto. Zai miki hoto kafin ki je gurin event. Kalla Rahama Sadau, kafin ta riga ta tafi gurin event ɗin ta yi hotunan ta, ta yi pictures ɗinta. Ki kalla su Hadiza Gabon, su Ali Nuhu, su Adam A. Zango sun je gurin nan amma sun samu sun natsu a guri ɗaya. Mata masu class ɗin nan sun je sun natsu a guri ɗaya. Iya wuya ko a rayuwar nan ya zama kana da class. Iya wuya. Saboda rawan kan wa'innan mutane is getting out of hand. Inda ma you are doing it in a right way ne, kuna rawan kan sannan kuna kama class ɗinku, da da sauƙi. Amma kuna disgracing kanku ne, barin ma a ce abu ta organizing abunta da kyau. Amma barin a ce maka abu da su G Fresh. Hauka kenan zalla. Ta organizing abunta in a right manner da kyau, amma wallahi duk sun bi sun je sun ɓata mata. Su ba su iya yin abu mai class da aji ba. Kai ba za ka je gurin biki ka natsu ka zauna a kujera ba? In an kira ka, in na rawa ne, in na manne ne, ka tashi ka je ka yi da ɗan class ɗinka ka dawo ka zauna. Amma kai damuwanka a san kai ka je ne ko kai ka fi kowa kyau ne, kowa sanda suka zaga. Sannan a wurin wai suke hoto, suke bidiyo. Ke a matsayinki na celebrity, ni celebrities ɗin kudu ba haka na ga suke ba fa. Kwanaki an yi auren wata ita ma ɗin yarinyar celebrity kuma celebrity Priscilla da Juma, ba haka muka ga sun yi ba fa. Ba wannan irin haukan da kuka je kuna ma baiwar Allah nan a gurin ta suka yi ba. Dan Allah ku koya daga gurin su Hafsat Idris da sauransu. Kika inda suka je suka natsu a guri ɗaya. Suka zauna. Amma ku ne bin nan, ku ne runguma. "Hey, a haye. Ashe kin zo." Kun zauna kuna ta sakan leɓe, kuna ta hayaniya a guri. Ku natsu ku samu guri ma ku zauna ya gagara. Don Allah in kuna so ku zama masu aji, to ku behaving kamar masu aji. Haba. Kina celebrity ma baki da personal photographer, wai sai kin zo gurin biki ne kafin da ki hoto, ba za ki yi hoto a inda za ki yi ba. Kuma masu bikin ya kamata kuna organizing red carpet inda za su je su yi wannan haukan sun a can kafin su shigo muku gurin event. Sun zo sun ciccika guri, su hoto, videos, duka abin da suka zo suna yi kenan. Ta organizing abin ta wallahi da kyau. Amma duk kun zo kun ɓata mata da wannan halin 'yan baba.